Jamus da Kazakhstan sun jaddada ƙudurin haɓaka cinikayya da zuba jari a tsakaninsu. Kotun kolin Isra'ila ta saurari bahasi kan shari'ar ƙalubalantar dokar tsige Prime Minister. Ƙungiyoyin farar hula na Birtaniya da Najeriya sun buƙaci Birtaniya ta mayarwa Najeriya dukiyar da ta ƙwace daga hannun 'yan siyasar Najeriya. Shugaban ƙasar Kazakhstan ya ce ƙasarsa a shirye take ta ƙara yawan man da za ta sayarwa Jamus tsawon lokaci a nan gaba, yayin da Jamus ɗin mai ƙarancin albarkatu ya neman wasu hanyoyi da za ta maye gurbin man da take sayowa daga Rasha sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. Kasim Jomart Tokayev ya faɗa a yayin taron manema labarai da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz cewa Astana tana wato ta samar da metric ton 500,000 ga Jamus ta hanyar bututun Druzhba na Rasha a wannan shekarar, bayan da Jamus ta sanar da dakatar da sayan mai daga Rasha. Ya bayyana Jamus a matsayin babbar abokiyar wato abokiyar ƙawance a nahiyar Turai. Ya kuma gayyaci shugaban gwamnatin na Jamus Olaf Scholz da ya kai ziyara Astana a duk lokacin da yake da sarari. A nasa ɓangaren, Scholz ya ce Kazakhstan babbar ƙawa ce kuma abokiyar kasuwanci a tsakiyar Asiya. Yana mai cewa shi da Tokayev sun amince su ruɓanya cinikayya da zuba jari a tsakanin ƙasashensu. Ministar cikin gida ta Jamus Nancy Faeser ta ce Berlin a shirye take ta amince da sabuwar maslaha kan daidaita kwararar 'yan gudun hijira zuwa cikin ƙasashen Turai a duk lokacin da matsala ta taso. Ministan cikin gida na ƙungiyar tarayyar Turai, wato ministocin cikin gida na ƙungiyar tarayyar Turai, sun gana yau a Brussels domin tattauna yadda za su shawo kan 'yan gudun hijira da ke kwarara ta kan teku zuwa ƙasashen Turai. Hakan dai na zuwa ne yayin da ƙasashen Italiya da Jamus ke nuna damuwa kan yawan kwararar 'yan gudun hijirar. Jamus ta ce ta yi amanna za a farfaɗo da shirin da ya ci tura na rabon 'yan gudun hijira a tsakanin ƙasashe 27 na tarayyar Turai da kuma yarjejeniyar da aka cimma da Masar na daƙile kwararar 'yan gudun hijirar daga tsallakawa tekun Baharum. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun kolin Isra'ila a yau Alhamis ta saurari bahasi kan karar kalubalantar dokar da za ta sanya matuƙar wahala a iya tsige Firaminista mai ci. Alƙalai na nazarin buƙatu guda uku da ke buƙatar soke dokar da kuma jinkirta hukunci kan shari'ar har zuwa bayan zaɓe na gaba. A watan Maris ɗin da ya gabata, Majalisar Dokoki ta Isra'ila ta zartar da dokar a wani mataki na garan bawul ga ɓangaren shari'a wanda gwamnatin Firaminista Benjamin Netanyahu ta yi. Dokar dai ta ce za a iya cire Firaminista ne kawai saboda dalilai na rashin lafiya ko kuma idan likitoci suka tabbatar da cewa yana da taɓin hankali. Masu suka lamiri sun ce sauyin dokar ta ɗauke dama ɗaya tilo da ta rage ta sa ido kan ɓangaren zartarwa na ganin ya yi abin da ya kamata. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula na Birtaniya da Najeriya sun buƙaci gwamnatin Birtaniya da mayarwa Najeriya duke da ta ƙwace daga ɗan siyasar Najeriya James Ibori, wanda ta samu da laifin zamba. Ƙungiyoyin sun buƙaci mayar da kuɗaɗen ta hanyoyi masu nagarta yadda talakawan Najeriya za su amfana. A cikin wata wasiƙa da suka aike wa ministan wato ministoci cikin gida da na ƙasashen waje na Birtaniya, haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hular da suka kai kimanin 50 sun ce dogon jinkiri da ake samu na ƙwace kadarorin na yin karan tsaye ga darasin da ya kamata hukuncin ɗaurin da aka yi wa Ibori shekaru 10 da suka wuce ya wato ya isar na wato na ya zama ishara ga na gaba. Ibori, wanda har yanzu yake da tasiri a Najeriya, ya sha gana da shugaban Najeriya Bola Tinubu a baya-bayan nan, yana kuma da aminai da ke riƙe da manyan mukamai a cikin gwamnati. To ƙarshen labarin kenan a halin yanzu.
To da Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya zagaye na farko.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji yadda Jamus ke ƙoƙarin bunƙasa santirin 'yan sanda a kan iyakokin Poland da Czech da ake amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. Muna ta da rahoto kan yadda Isra'ila da Saudi Arabia ke ƙoƙarin ƙara kyautata alaƙa tsawa da shekaru 30 rabon da ga alamar irin wannan. Akwai mu da dandalin matasa da kuma abu namu. To amma kafin nan bari mu fara da jigon rahoton na wanda ya mai da hankali kan tsaro.
To madalla. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar Mali ta ɗage zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya gudanarwa a watan Fabrairun baɗi. Haka zalika ta dakatar da shirya zaɓukan majalisun dokoki da na ƙananan hukumomi da ma na yankuna saboda wasu 'yan gyare-gyare da take yi. To sai dai manazarta na hasashen cewa da wuriya rashin tsaro ya bari a gudanar da zaɓukan. Abdurrahman Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa a kai.
Gwamnatin mulkin soja ta Mali ta ce ta ɗage zaɓen ne na 24 ga watan Fabrairu saboda wasu dalilai na ƙara kimtsawa. Wannan dai wani sabon jinkiri ne na zaɓen bayan alkawarin da ta ɗauka sakamakon matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS. Tun farko an shirya yin zagaye na farko na zaɓen a ranar 4 ga watan Fabrairu kafin a yi zagaye na biyu a ranar 18 ga watan na shekara ta 2024. To amma daga bisani gwamnatin ta yi amai ta lashe. Abdullahi Maiga shine ministan cikin gida kana kuma kakakin gwamnatin na Mali.
La prise en compte de nouvelles dispositions constitutionnelles dans la loi électorale, en particulier l'augmentation des délais.
Ya ce ta la'akari da matakan da aka ɗauka na sabbin tanade-tanade na kundin tsarin mulkin ƙasar a cikin sabuwar doka, musamman ma yadda aka samu ƙarin jinkiri tsakanin zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da na farko. Ya ce hakan ya sa muka sake yin tunani, sannan ga jinkiri na rijistar masu zaɓe da aka samu, duk waɗannan abubuwa ne da suka taru suka tilasta ɗage zaɓen.
2023 dans le fichier électoral à partir de janvier 2024.
Sojojin waɗanda suka yi juyin mulki har sau biyu a Mali a watan Agusta na shekara ta 2020 da kuma watan Mayu na shekara ta 2021. Da fari sun ce za su miƙa mulki ga farar hula a shekara ta 2022. Amma gwamnatin mulkin sojin ƙarƙashin jagorancin Kanar Assimi Goita ta sanar a ƙarshen shekara ta 2021 cewa ba za ta iya mutunta jadawali da ta amince da shi ba na ECOWAS. Tana mai cewa tana tunanin kasancewa kan mulkin har ya zuwa tsawon shekaru 5 masu zuwa. Sai dai dalilan da gwamnatin ta bayyana kan ɗage zaɓen ba su gamsar ba da Yahiya Adama Maiga, shugaban wata jam'iyyar siyasa a ƙasar ta Mali.
Ils ont avancé comme argument des dispositions qui ont été changées dans la nouvelle constitution, à savoir.
Ya ce hujjojin da hukumomin riƙon ƙwarya na Malin suka bayar ba gaskiya ba ne ba. Sun bayar da hujjar tanade-tanaden da aka canza a cikin sabon kundin tsarin mulki, wato wa'adin zaɓe. An ce a cikin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar cewa zaɓen shugaban ƙasar zai gudana aƙalla kwanaki 45 ko fiye da kwanaki 60 kafin cikar wa'adin da aka yi a yanzu. Wannan yana aiki ne kawai ga zababben shugaban ƙasa. Shugaban da muke da shi yanzu a Mali ba zababben shugaban ƙasa ba ne ba, don haka wannan ba hujja ce ba.
Donc ce n'est pas un argument qui peut faire reporter une élection présidentielle.
Yanzu haka dai ƙasar ta Mali ta rasa sassa da dama na ƙasarta sakamakon yadda masu jihadi suka katse hanya da ke kaiwa zuwa birnin Timbuktu da gewaye na arewacin ƙasar, abin da ya jefa dubban jama'a na yankin cikin mawuyacin hali. Kana a yankuna da dama na ƙasar 'yan ta'adda na daɗa kai hare-hare. Kawu Jim, shugaban wata ƙungiya mai fafutuka, ya ce shirya zaɓen zai wa cikin irin wannan hali.
Nous estimons aujourd'hui qu'il faut se tenir côté du président de transition pour sauver le Mali dans un dialogue.
Ya ce sai mun tsaya tsayin daka tare da gwamnatin riƙon ƙwaryar ta yadda za a iya ceto ƙasar Mali. Gaskiya ne akwai matsala ta abin da ya shafi tsari, har ma da alƙawarin da Malin ta yi da ƙawayenta, musamman ma ƙungiyar ECOWAS, da kuma daidaita al'amura da sauran ƙasashen duniya. Amma dai a zahiri batun rashin tsaro na zaman babban barazana ga shirya zaɓukan a ƙasar. Sai an zauna an tattauna da dukkanin ɓangarori domin samun sulhu.
Dans un dialogue national avec une feuille de route pour nous battre contre.
A halin da ake ciki, gwamnatin riƙon ƙwarya ta Malin ta ce nan gaba za ta bayyana sabbin ranakun zaɓen bayan tattaunawa da hukumar zaɓe.
Gaida Abdurrahman Hassan. Kuma kan haka ne daga nan Bonn na tuntuɓi mai sharhi kan harkokin tsaro a Afirka Dr. Kabir Adamu ta wayar tarho, wanda ya ce a iya amincewa da dalilan da suka bayar da suka janyo ɗage zaɓen. To amma hakan ka iya zama wata sila ta ci gaba da mulki cikin dabara da aka san sojoji da yi.
Sun san da cewa akwai wannan matsalolin kafin su gabatar da tsari da suka gabatar na yadda suke son su a yi zaɓe kuma su hannun ma farar hula mulki. Bai kamata a ce ba kuma ana cikin tafiya a zo a kawo dalilin cewa ba za a iya bin tsarin nan ba. Na a tarihi soja na iya haka. In aka ji daɗin mulkin Ko kuma suka ga alaman an samu canjin yanayi, yana iya ƙarfafa musu gwiwa har su ja irin wannan jan kafar. Dama saboda irin yi ko kuma sa ido da ƙungiyar Afirka ta Yamma ECOWAS kenan ta sa musu, shi har ya kai su ga gabatar da shi wannan tsari na hannun dama farar hula. To kaga a baya bayan nan sun ga alamar cewa ƙungiyar nan tana da rauni. Abin da ta yi niyya ko alkawari cewa za ta yi a Nijar ta gaza. To me yiwa kila shi kanshi wannan ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa su ga cewa su ma tun da ƙasar Nijar ta gwada din ta yi nasara, su ma bari su ƙara gwadawa.
Ba a ganin kamar suna son su yi mulkin shawarwari zauna ne, la'akari da irin yadda yanzu juyin mulkin ke ci gaba da wakana a waɗannan ƙasashe, ga kuma alaƙar da suka ƙulla yanzu Mali da Burkina Faso da ita Nijar ɗin su sojojin nasu?
Sai ba shakka wannan yana iya kasancewa dalili na jan kafa ɗin a wurin mika mulki.
To dakta, ita ECOWAS tana iya ƙara sa wani takunkumi a da zai iya kuma tasiri ga batun tattalin arzikin ƙasa. Ina makomar al'ummar wannan ƙasa ta wannan fanni?
A duk lokacin da aka samu irin wannan yanayi aka zo aka sa takunkumi, gaskiya al'ummar ƙasa suke wahala. Kuma idan suka wahala ɗin, abin da yake iya biyowa baya, abin da kuma misali irin waɗannan ƙungiyoyi ECOWAS da sauran suke fuskanta kenan suke fata, shine na cewa al'ummar nan su juya ma gwamnatin baya.
Kuma ina to gabatun su ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke ci gaba da kai hare-hare, wannan shi ma ba zai ƙara tallafa masa ba su ci gaba da yi a ganin ka?
To gaskiya a wannan yanayi ba waɗanda ke amfana kama irin waɗannan ƙungiyoyi. Don kusan yanzu gaba ɗaya ana iya cewa tsari da ake bi na yaƙi da ta'addancin ya kusa rushewa a wannan yankin. Dama tsari ne wanda ƙasashen waje, kuma kusan ita ƙasar Faransa ita ce take gaba-gaba a wurin kafa tsarin, to yanzu babu ta. In ka ɗauki misali tsarin G5, wato haɗakar nan na ƙasashe biyar haɗaka. Idan ka zo haɗakar ƙasa da ƙasa wadda ke Chadi, wato Multinational Joint Task Force, wadda kusan Najeriya ita ke take gaba. To ita ma gaskiya tana da rauni yanzu. Rawar da Nijar take takawa a ciki, dakarunta sun koma gida suna ƙoƙarin taimaka ma sojojin na gida kenan wurin kare kawunan su, har dai da baya bayan nan da aka ce za a kawo makasar hari. Kuma idan aka bari abin ya ci gaba haka, matsalar tsaron nan zai ƙara yawaita kuma yana iya shafar yankin ma. In ka diba yanzu misali ƙasar Burkina Faso, kusan kashi 70 na yawan ƙasar ta, amma gwamnati ba ta da iko a kai gaba ɗaya. To haka ma ƙasar Mali, kusan kashi 50 ko abin da ya kusa da haka nan yana hannun wayannan 'yan bindiga.
Dr. Kabiru Adam kenan mai sharhi kan al'amuran tsaro. Kuma da haka muka kawo ƙarshen jigon rahotannin da muka yi muku. To madalla, bari mu kuma mu leƙa Najeriya, inda bayan shafe tsawon lokaci cikin halin rudani da rashin tabbas, Majalisar Tattalin Arzikin Tarayyar Najeriya ta ce har yanzu akwai sauran fata a ƙoƙarinta na ceto fannin tattalin arziki da ke neman gagarar kundila. Ubale Musa na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ya zuwa ranar yau dai dalar Amurka tana shirin isa 1000 ko bayan sake bayar da tallafi ta baya na fage. Duka wani abin da ke nuna alamun shiga dawa a ɓangaren tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Tsoro wani tada hankali cikin ƙasar dai ya saka shugaba Bola Ahmed Tinubu saurarawa daga madugu na jari hujja ya zuwa sake gabatar da tallafin da ya kai kusan kaso 30 cikin 100 bisa hakkin man fetur. To sai dai kuma wani taro na majalisar tattalin arzikin ƙasar dai ya ce har yanzu akwai sauran fata na sake ɗaura tattalin arzikin tarayyar Najeriya bisa hanya. Majalisar ta share ɗan wurin yau ɗin nan tana ta lalube. Ta ce wasu jari na matakai da suka hada da wani bashin dala Amurka miliyan 3,000 da nufi na taimakawa naira ta ƙasar da yi na iya tasiri a ƙoƙarin rage rikicin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta yanzu. Abdullahi Sule dai na zaman gwamnan Nasarawa ɗaya kuma a cikin mahalarta taron.
Maganan canjin kuɗin nan, yaya za a yi, nawa za a rinka bayarwa, nawa ne naira zai zama maimakon 700 da yake da yanzu 1,000 ne, me yasa da sauransu. To shine idan ka duba za ka ga ita a kamfaninmu na mai na NNPC sun karɓo wannan bashi na biliyan 3 na dala, kuma shi ake so a yi amfani da shi saboda a tabbatar an tattausa wannan an kuɗin da ake canji, an samu an ba yawancin mutanen da suke bukatan canjin saboda naira, tsadar naira ya ragu. Su kansu waɗanda za su yi wannan aiki, ya wato CBN, saboda haka an kawo su, ba za su fara wayansu abubuwa ba sai sun duba harkokin yaya ma ita CBN ɗin take ciki. In ka duba banku Shi gwamna an canza shi, sannan mataimakan shi duka gaba ɗaya an canza su. To kaga sai ya ɗan zauna ya sake duba abubuwan kafin ba.
Kuma ya zuwa ina fata na gwamnatocin ke shirin zuwa cikin neman fitar rikicin tattalin arziki. Barazanar yajin aiki na masu ƙodagon ƙasar da daga dukkanin alamu ya fara nuna alamu na fatalwa ga majalisar da ke faɗin masu ƙodagon na buƙatar natsuwa. Umar Dikko Raɗa na zaman gwamnan Katsina da kuma ya ce yajin aikin na iya yamutsa lamarin cikin ƙasar da ke tunanin mafita.
Su 'yan ƙwadago ya kamata su kalli Najeriya da irin halin da Najeriya take ciki yanzu. Ya kamata a san cewa duk wani mataki da za a ɗauka yanzu zai iya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin bala'i. Domin dama muna cikin bala'i na halin tattalin arziki, halin matsin rayuwa da tsadar rayuwa da mutanen Najeriya suke fuskanta. Yau kuma 'yan ƙwadago suka ce za su shiga wani yajin aiki a ƙasar nan. To kuma ina ga bala'i ne ba ƙarami ba zai ƙara faɗa ma talakan dai da ake ta ƙoƙari a kan shi na ga cewa an kawo ƙarshen halin da yake ciki.
To sai dai kuma can a Kaduna ana ci gaba a cikin karatu rudu a tsakanin kafafen labarai da ke faɗin a sake zaɓe da kuma gwamnan jihar Uba Sani da ke kiran tabbatar da shi bisa mulki. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To madala, kan wannan rudani da aka shiga ne game da hukuncin kotun daga nan Bonn, abokin aiki Abdulrahim Hassan ya tattaɓi barista Umar Usman Ɗanbaito don jin irin sharhin da zai yi a kai.
To wato abin da yake faruwa a tsarin shari'a a irin kotun tribunal ko kuma kotunan ɗaukar ƙara a matakin appeal, za ka ga quorum ne suke zama, ma'ana tawaga ce ta alƙalai take zama. Za ka ga amma koyaushe a adadinsu yakan kasance mara, ko mutum uku ko biyar ko bakwai. To saboda haka kuma wani sa'in in sun tashi yin shari'a hukunci, kowanne daga cikin alƙalan yakan yi daidai da fahimtarsa ta shari'a da kuma irin kallon da iwa shari'a. To saboda haka in aka zo rubuta hukunci, idan ya zamanto fahimtar alƙalan ta rabu gida biyu, to kasancewa adadin su mara ne, to adadin da ifi yawa, to duk hukuncin da i shine hukunci wanda zai rinjaye da kuma shi za a yi amfani a shari'ance.
Misali, to wannan ta Kaduna, mai fassarar hukuncin yake nufi kenan?
Abin da yake nufi, duk sa'ilin da aka samu irin wannan rabuwar kan adadin alkalan da ifi yawa, shi ake ce masa lead judgment a shari'ance, ma'ana hukunci mai rinjaye. To saboda haka da shi za a yi amfani. Kamar yanzu su wanda alkalai biyu suka ce sun alakanta wannan zaɓen a matsayin inconclusive, zaɓe da bai yiwu ba, sannan a je a sake mai da zaɓe a local government guda huɗu, to wannan hukuncin shine hukuncin da zai yi rinjaye, da shi za a yi amfani da shi a shari'ance. Shi kuma ragowar alkali guda ɗaya da ice ya kori ƙarar, to wannan shi ake kira a shari'ance dissenting judgment. Shi kuma wannan a shari'ance ba shi ne hukuncin da za a yi la'akari da shi ba.
Saboda haka yanzu a matakin da ake ciki, an soke zaɓen ne gaba ɗaya, babu gwamna a Kaduna sai an sake zaɓe, ko kuma a'a, gwamna Uba Sani zai ci gaba da mulki har sai an sake zaɓukan a waɗannan yankuna?
Abin da haka yake nufi, gwamna Uba Sani zai ci gaba da zama a matsayinsa na gwamna a jihar Kaduna State. Saboda haka har a kai lokacin da in yayi appeal, to saboda haka zai ci gaba da zama a matsayinsa na gwamna.
Yanzu 'yan Kaduna wanne za su ɗauka? Duka ɓangarorin biyu na ikirarin nasara.
Wanda izo wajen shari'a yake cewa zaɓe ba a yi daidai ba, kuma yake roƙon kotu cewa ta ayyana zaɓen nan a matsayin inconclusive. To idan kotu ta ce zaɓe ya zama inconclusive, ni a fahimta ta shi yayi nasara.
Saboda haka yanzu kotun ta yi wannan ikirarin, kotun ta ce inconclusive.
A kamar inda hukuncin dama ya rabu gida biyu, to hukuncin alƙalai mafi rinjaye, ma'ana biyu a cikin ukun, sun ce wannan zaɓen inconclusive ne, bai kammala ba, kuma kotun ta ba da umarni cewa akwai polling unit guda 24 a local government huɗu, mazaɓa bakwai, a nan za a je a sake kammala zaɓen.
Amma a
Kotu bata karɓi wannan ɓangaren ba.
Amma a shari'ance, a dunkule kuma a sawwaƙe, Waye ya yi nasara?
A fahimta ta, waɗanda aka ce a je a yi inconclusive, 'yan adawa, su suka yi nasara.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, wanda ya sharhi kan hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kaduna. To kuma wato ƙarshen wato wannan rahoto kenan, wanda kuma za mu je ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A ƙarshen wannan makon ne dai Najeriya za ta cika shekaru 63 da samun 'yancin kai. Shin kowane irin ci gaba aka samu ko kuma akasi? Wasu dai na ganin cewa a ɓangaren siyasa da saura.
Ita siyasa abin da take so ka dawo wane ne ke adawa da kai, wane ne ba ɓangaren ka yake ba. Shi ya kamata ka jawo ka riƙe ga hannunka.
Haka ma a ɓangaren da ya shafi cin hanci da rashawa, a waɗannan shekaru Najeriya har yanzu bata kai ga wanke kanta ba.
Abubuwa ne wanda suke a cakuɗe, wanda in ba a samu an samu kan zaren al'amuran ba, ba ƙaramin musifa za a shiga ba.
Amma fa a ganin wasu ana samun sauyi.
Ba kamar da ba, shugaba Tinubu ya baiwa matasa kaso 60 cikin 100 na yawan muƙaman da ya raba.
Sai a biyo mu don jin wannan fanni. To nan kuma wani mataki na ganin an dawo da alaƙar diflomasiyya tsakanin Saudi Arabia da Isra'ila. Ministan yawon buɗe ido na Isra'ila Haim Katz ya isa birnin Riyadh akan wannan yunkuri. Ziyarar dai ita ce irinta ta farko tsakanin ƙasashen da ba sa ga maciji da juna, waɗanda kuma Amurka ke kai goro tana kai mari don ganin sun ƙulla. Mahmud ya yi Azare na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da aiko mana.
Duk da cewa ministan yawon buɗe ido na Isra'ila Haim Katz ya isa birnin Riyadh ɗin ne don halartar taron yawon buɗe ido da Majalisar Ɗinkin Duniya ke shiryawa a ƙasar, sai dai ziyarar tasa da ake siffanta ta da tarihi, kasancewar ta ita ce irin ta farko da wani babban jami'in Isra'ila ke taka kafarsa a ƙasar ta Saudiya a hukumance a kuma bainar jama'a, ta sanya wasu masharhanta na ɗaukanta a matsayin zakaran gwajin dafi na ƙulla hulɗa tsakanin ƙasashen biyu da suka jima basa ga maciji da juna. Wannan ziyarar dai na zuwa ne a daidai lokacin da jakadan farko na Saudiya a Falasɗinu Nayif As-Sudairi ya miƙa takardar shaidar su zama jakada na musamman ga shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, bayan da Saudiyan ta lashe amanta dangane da kurarin da ta jima tana yi kan cewa ba za ta taɓa yadda ta ƙulla hulɗa ko ta buɗe ofishin jakadancinta a Falasɗinu ba, muddin ba a kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci a gabashin birnin Ƙudus ba. Haka zalika, wannan ziyarar daina zuwa ne mako guda bayan da aka jiyo yarima mai jiran gadon Saudiya Muhammad bin Salman na cewa ya ce a kullum muna ƙara kusantar juna, ƙulla hulɗa tsakaninmu na dab da aukuwa. Wannan shine karan farko da dukkaninmu muka yunkuro haikan da gaske kan wannan batun. Wannan matakin da yana zuwa ne shekaru 3 bayan da tsohon shugaban Amurka Trump ya shiga tsakani don cin yarjejeniyar Abraham, wacce ta kai ga Isra'ila ta kulla hulɗa da ƙasashen Larabawa uku, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Bahrain da ƙasar Morocco. Lamarin da ya ƙara wa shugaban Amurka mai ci Joe Biden ƙarfin gwiwa na kai goro kai mari don ganin ya ƙulla hulɗa tsakanin ƙasar ta Saudiya da Isra'ila. Ya ce duk da tarin saɓanin da ke tsakaninmu, sai dai na yi amannar cewa za mu haɗu mu aiki kan abin da zai zama babbar maslaha ga ƙasarmu ta Amurka da ƙasar.